Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yadda a karon farko ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan shehunan ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya bawa malaman Wahabiya Salafiya Izala amsa akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a baya-bayan nan dai wasu daga cikin malaman ɗariƙar, malaman Wahabiya Salafiya Izala, irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, irin su Dr. Abdullah Gadon Ƙaya, irin su Malam Tijjani Guruntum, sun fito sun yi kakkausan magana akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke ganin cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani amfani, biɗa ne, har suka danganta wasu abubuwa na najasa da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku yacca shehin malamin ya fito ya bayani filla-filla da akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da amfaninsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abinda ake kira fa maulidi, wa'azin sanar da mutane Annabi don su san shi. Ka'idan mutum baya son abin da bai sani ba. Kuma yau Allah ya kawo mu ba a zuwa makaranta. To tunda ba a zuwa makaranta, a tara mutane a gaya musu Annabi Muhammadu da halayensa. Domin wanda bai san shama'il ba, bai san siyar ba na rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ya zo wurin maulidi zai ji wane Annabi Muhammadu, me ya ɗabi'unsa, wa ya aiko shi, da me aka aiko shi, me ɗabi'unsa, duk zaka ji in ka zo wurin maulidi. To me illa wannan? Da da suka fara ba mu san halinsu ba, sai su ce wai muna haɗa mata da maza. Muka ce kai, ba shi kuke nufi ba, wallahi akwai manufarku. Mata da maza mu ne malamanku, mu muka koya muku haɗa mata da maza haramun ne, musulunci bai yadda ba. Don me za mu koya muku haka ku je kuna aikata, mu mu dawo muna haɗa mata da maza? Wannan ba zai yiwu ba. Ku dai samu abin da kuke nufi ba shi ba ne. Ana nan ana nan sai aka zo ka ce sun kai shi inda bai kai ba. Muka ce to nan kuke son ku zo dama. An kai Annabi inda bai kai ba, to ba inda bai kai ba don dai ba Allah ba ne. Nan ne bai kai ba, ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, kuma ba abokin tarayyar Allah ba ne. Wayannan ɗabi'u uku ba shi tare da Annabi. Shi ya gaya mana Allah guda ne, ya gaya mana kuma ni bawan Allah ne, kuma ya gaya mana Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba, wahadahu ne la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Saboda haka duk mutumin da ya dubi tsabar idonka, kana irin matsayin mu masu malamai da muke bin shehunai, shehunan da bin su bin Annabi ne, bin Annabi bin Allah ne. Ta rana ina bayani sai na ce jama'a mu bi Annabi Muhammadu. Sai wani tsagera na can waje sai ya ce mu ba mu bin shi, Allah muke bi. Na ce Allah sarki, bawan Allah. Har manyan sama duk ɗabi'a duk itikadin kenan, ba abin Annabi, Allah ake bi. To ina wurin wa ka san Allah? Wurin annabin ka san Allah. Allah kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu btaghu ilaihi alwasila, ya ku wanda kuka yi imani ku nemi tsani wurin Allah. Amma su wayanda suke ce ba mu bin shi, Allah muke so muke bi ko in suka je wurin local government IVA suke fara gani kamin su ga chairman. Eh, ko sun isa ce kai buɗe min ina son in gan shi, sai ya ce wa za a ce mai? Eh, shi ma da bai san kowa ne ne waje ba. Eh, Allah ta'ala ya ce a bi Annabi Muhammadu, in ka bi Annabi Muhammadu ni ka bi, wa man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda duk ya bi Annabi Muhammadu haƙiƙa ya bi Allah, in ji Allah nassin Qur'ani. A ce a bi Annabi ka ce ku ba ku bin shi, Allah kuke bi. Na sha ba ku labari akwai wanda suka ga yaran nan namu sai suna tafiya duk yan aƙidar waccan yan ra'ayin can ne. Sai yana cewa ya ce ma abokin kaga yan ya Rasulullahi can. Sai abin ja su wane ne ga su can masu warwarin ka su ne yan ya Rasulullahi. Sai ya ce kai ba dan ya Rasulullahi ba ne? Ya ce ni Allah ya tsare ni. Ya ce daga ni da kai har abada ba ni ba ka. Annabi Muhammadu uban kowane mumini ne, na yadda ni mumini ne, saboda haka ni ɗansa ne. Saboda haka oh su kake su ne yan ya Rasulullahi, kai banda kai ka shiga uku. Suka rabu daga nan. Kaga ita gaskiya guda ce. Annabi bin shi ake yin ana so a san Allah. In ka ce ba ruwanka da shi, Allah ma ba ruwan shi da kai. Ka'idar Allah ne. Bin Annabi ba wai bauta ma Annabi ba ne.
Ka bi shi don ya koya maka Allah ɗaya ne, in ka sani shi kenan. Don me ka sayi guga da ya giya za ka ɗibi ruwa a gugar rijiya? Ka shiga ka ɗebo mana ba su. Ai ba zai yi ba. Sai ka nemi tsani. In baka nemi tsani ba za ka isa ba. Shugaban ƙasa baka ganin shi sai ka yi bukin. To Allahn da ba sai an yi bukin ba, wannan annabi shi ya gaya mana ga yadda za ka yi ka gaisa da Allah, ka gana da shi. Kana ganawa da Allah cikin awa 22, cikin awa 24, so biyar na farilla. In ka ga dama ka ce ba so biyar nake so in gana da shi ba, ko yaushe ka ci gaba da nafila da duk ka zo attahiyatu ko ka zo ka yi sujada. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. To saboda haka wanda duk yake so ya raba mu da annabi, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wanda duk yake so ya raba mu da shehu almajirin annabi, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Mu mun san matsayin shehu, mun san matsayin annabi, mun san matsayin Allah. Ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi, ƙa'ida ne. Mun san Allah, matsayinsa muke ɗaukar sa da shi. Mun san annabi, matsayinsa muke ɗaukar sa da shi. Abin da ke ba su haushi, mu ce annabi ya fi kowa. Wai dan me za mu ce ya fi kowa? Tunda sun ga nafsin Qur'ani an ce innama ana basharun mislukum. Yan iska ne ake gaya ma haka. Ya Rasulullahi, gaya musu ni mutum nake irin ku. Yanzu cikin su Abubakar, annabi na ce musu mutum nake irin ku. Su Abubakar ai sun sani. Umar cewa yayi da sai mutum irin ka zai dauna da kai da baka da abokin zama. Sai irin ka zai baka aure da baka da suriki. Sai irin ka zai auri yakka da baka da suriki. Sai irin ka zai ci abinci da kai da baka da abokin cin abinci. Sayyidina Umar shine ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka sani da uwayena da uba da kowa nawa da matana da diyana, na fi son ka da su, rai na ɗaya na fi so a kanka. Annabi cewa yayi akwai saura. Me ya saura? Yace kai kanka sai ka yadda na fi maka ranka. Allah ne ya faɗi haka, ba ma annabin ba. Yace na yadda ya Rasulullahi, rayuwata ma na fi son ka da ita. Yace al'ana tamma imanuka ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika ya Umaru. To duk abin da muke mu mun sani, saboda mu almajirai ne, muna neman ilimi har gobe, kuma ana zuwa wurin mu ana nema. In mutum ya zo tsagera ne je ya fara karatu, ya zo ya ɗage wandonsa, ya zo yana faɗin abin da ya ga dama, wanda kila bakin masallacin jima'a ya sayi littafi fassara gefe ɗaya, mana gefe ba shi da malami. Akwai saƙon marubuci, abin da ake so na ilimi, abin da fa a fiqihu fahimta, wanda duk bai da malami ba yadda za a yi fahimci abin da ake nufi, ba fahimta. Shi yasa annabi ke cewa man yuridullahu bil khairi yufaqihuhu fid dini, wanda Allah ya nufi alheri da shi sai ya bashi fahimtar addini, ya gane yadda ake yi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi ya gaya ma al'umma cikin littafin su da ya iske su da shi, magana duk da ya faɗi ta dace da abin da a cikin littafin. Sai dai su suna ganin don me za a ce yanzu su malamai ba su ne shugabanni ba, ga annabi shine zai ba shugaban. To ba a yarda ma annabin ne, balle a ce an yarda da shi ya zama shine babba. Kaga irin wannan hasada ita ta hallaka Abdullahi dan Ubayy dan Salul. An ce shekarar da za a naɗa shi sarkin Madina, annabi ya tare Madina. Sai aka ce to ga wanda ke magana da Allah, ya za a naɗa wani a ce shine sarki? Ai ba zancen wannan. Sai ya ce baƙo zai zo ya hana ni a naɗa ni sarkin garinmu? To shikenan. Sai ya bi annabin amma a munafuce, ca yake yi abubuwan zai yi tasiri, yana ta gindin gyare, sai ya ga abu ci gaba yake. To in zai zo annabi zai huɗu ba dagewa ke, sai ya yi wa annabi kirari, kuma ƙarya yake, domin Allah ya faɗi suratul munafiqun, ya faɗi irin abubuwan da kenan. Saboda haka ina kira ga matasa, abin da duk baka sani ba kada ka yadda ka shiga, koma gefe ɗaya. Ɗariƙan ma ba mu ce sai kowa ya zo ya yi dole ba, domin ba a ce dole sai kowa ya yi ba. Amma mun san abin da muke istighfari ne, salati ga annabi da la ilaha illallah. Duk duniya wanda ya ce ba cikin Qur'ani waɗannan suke ba, ƙarya yake. Duk duniya wanda ya ce babu su cikin hadisi, ƙarya yake. Annabi alaihi salatu wasallam, man nazara an yudi illaha falyudi wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Wanda ya alwashi shine ya alƙawari, yayi bakance zai bi Allah, ya bi Allah. Allah ne ya ce kai istighfari, Allah ne ya ce kai salati ga annabi, Allah ne ya ce kai ta zikirin Allah. To kuma ina yi, ba ina bauta ma Allah kenan ba? Sai wani ya zo ya ce in bari. Yi, in ka yi ka bauta ma wanda ya ce ka yi. Bari, in ka bari ka bauta ma wanda ya ce ka yi.
Allah ya ce mu yi istighfari, ya ce mu yi salati ga annabi, ya ce mu yi la ilaha illallah, muna yi. Sai wani ya zo ya ce mu bari. Kaga da muna bauta Allah, in ya zo ya ce mu bari muka bari, mun bar bautar Allah mun dawo bautarsa, mun zama cikakkun mushrikai. Wallahi kana sallah amma baka istighfari. Munafukan gaske, alladhina la yazkuruna Allah illa qalila, wanda ba sa zikirin Allah sai kaɗan, su ne munafukai. In ka ji an ce la ilaha illallah, lafiya, wai ba a cewa la ilaha illallah sai akwai matsala. Kamar addu'a, ba a so a yi addu'a in ayi sallah, kada akwai addu'a don menene kaza kaza kaza, ba a yin addu'a bayan sallah, bid'a ne. To sai ka ki sharan masallaci ka share gidan giya. Wallahi ka ƙi yin addu'a bayan sallah, ka je ka kai ma bokaye da 'yan duba kuɗi su ƙi cewa abu ya isa, kuma ka ga su za su biya maka buƙata, ka halaka. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ya kamata mutane su dawo. Nan Yahudu da Nasara ana gaya musu an tserar da su daga sherin Fir'auna da jama'arsa, suna ɗanɗana musu azaba, suna yanka musu ɗiyansu maza, suna barin ɗiya mata sun yi musu yawa. Don haka wato boka ne ya zo ya gaya mishi haka, don haka ya dinga yanyanke ɗiya maza yana barin mata, domin bokaye sun ce ana haka don tafiyar mulkinsa. Wa fi zalika al'azab, a cikin wannan azaba da Fir'auna yake ɗanɗana muku, awul inja, a cikin wannan tserar da ku da Allah ya yi, bala'un ai ibtila'un, jarrabawa ce, au in'amun, ko ni'imtawa ne, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, wanda abbabba.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wadhkuru, kutuna, iz faraqana ay falaqana bikum ay bisabikum al-bahra, lokacin da muka tsaga kogi, hatta wato ainihin wannan kogi muka tsaga shi, hatta da khaltumuhu ha, ma'ana har dai kuka shige shi, shi kogin, haribina, kuna masu gudu, min aduwikum, daga makiyan, wato makiyinku. Fa anjaynakum, muka tsirar da ku, min algaraki, daga nutsa. Wa garaqana ala fir'auna, muka nutsar da fir'auna, ai qaumahu, jama'a sama'ahu, tare da shi. Wa antum tanzuruna, ku kuna kallo, ila wato ilan dibaqil bahar alaihim, har zuwa lokacin da kogin ya haɗiye da fir'auna da jama'arsa. Don haka kuna kallo wannan abin ya faru, har kuka gama ba ku yadda ba. Annabi Musa ya ce ku koma gehe ku gani, ku tabbatar da ya mutu. Suka ce ina, ai fir'auna bai mutuwa. Ya ce to za ku gani. Sai Allah ya ɗago shi daga cikin ruwa, don in akwai rai ba iya ɗagowa, amma da dare ya fita, in kaga mutum bisa ruwa yana tafiya ba shi da rai, amma ran nan shi ruhi shi ke da nauyi, ruwa ba sa iya ɗaukar mai ruhin. Da duk ka gan shi saman ruwa yana tafiya, to ina tabbata muku babu ruhin, ba rai. Sai kuka ga fir'auna ya ɗago sama, suka tabbatar da ya mutu. Sai kuma aka fidda shi, saboda akwai fir'aunoni yanzu, akwai shakiyai na yanzu. Saboda haka sai aka bar fir'auna, aka ba su sinadarin da aka dinga sa masa. An ce wasu shekaru 3 ne ko 4 da suka wuce, lokacin Buhari ɗin nan ne, aka ce kafar fir'aunan ta soma ruɓewa, saboda wani maganin da aka sa bai yi ba. Aka je aka samu aka gyaggyara ta, aka sa maganin, ta zama yadda take. Har yanzu in ka je za ka iya ganin fir'auna. Akwai kuɗin da ake biya, suna nan Misira, halin wurin da suke neman kuɗin su kenan. In ka shiga sai ka ga fir'auna ɗan iska nan dai na ƙarshe, kuma shi ɗin ne, ba sassaƙa shi aka bi, shi fir'aunan ne. Me zai kai kama ka taɓa shi? Ka dai gani kawai wannan ɗan iska, ka ji abin da Allah ya faɗi akan shi, shikenan ka tafiyar ka. Ko shi ka zauna yau kana ta ambatarsa, kana zagin sa, Allah ya riga ya zagi abin shi. Ba abin da zaka samu na lada, kai ta istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah. Mamaki wani lokaci a zuwa cewa mutum ya tuba daga ɗariƙa, to ya kama me? Ɗariƙar dukkanin ta tuba ne da kusanci ga annabi da nema a cika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ayyukan kenan. To in ka ba su kuma ka yi me? Lalacewa. Allah ya kiyaye mu. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuna kallo na yi ma fir'auna wannan. Wa izwa adana.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa waskuru, kutuna, iz faraqana aifal don kuna kana wa izwa adana, tuna lokacin da muka yi alkawari, bi alifin wa adana kenan, wa dunaha wa adana Musa, Ku tuna lokacin da muka yi alƙawari ga Annabi Musa 40 lailatan, dare 40, nudihi indan qiba'iha at-taurat, wato lokacin da ya ƙare darran za mu bashi at-taura, wato lita'amalu biha, don su yi aiki da ita. Amma sun mattakastumul ijla, sai kakanninku da ke tare da Musa suka riki dan maraki, allazi tagahu lakumus Samiri, wanda Samiru ya kera muku shi ilahan, sai suka riƙe shi wai ubangiji, kuka riƙe shi ubangiji, min ba'dihi, bayan Musa, ai ba'da zahabihi ila mi'adina, bayan tafiyar Musa ya zuwa alƙawarin mu. Wa antum zalimuna, ku dai azzalumai ne, bittikadihi, da riƙon wannan ɗan maraƙi, liwa ukumul ibadati fi ghairi mahalliha, saboda ajewar ku ibada ba inda ta dace ba. Yau mutane ke karatu Alkur'ani su bibe mu, mu da muke wazifa, muke ɗariƙa, sai su ce wai irin yadda wato wayannan masu Musa Samiri, masu bautar ɗan maraƙi, wai haka muke bauta maƙyalle. Jafala'u ne na ƙarshe, dolaye, wawaye. Ai ko da ɗan maraƙin muka aje tsakiya da mun ce ai ba la ilaha illallah su suke cewa ba, ai da mun ce la ilaha illallah ya ruguje. La ma'budu bi haqqin illallah, wannan abin da muka aje ba komai ba ne. Mu wada kyallen da ba shi duk za mu yi wazifa, amma saboda kun matsa kuma Allah bai hana shi ba, ba ku isa ku hana mu ba. Kyalle sawa za mu yi. Yanzu ma wata shadda mai tsada na sayi, za mu yi da'ira da ita. Wallahi malam, wallahi malam, su ba su sani ba ne, uzuri ake musu. Abinda ba ka iya hanawa ka yi haƙuri da shi, ba yadda za a yi da mu. Wallahi dole ƙuda ya ci ido, wallahi ɗariƙa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai shehunan ɗariƙar Tijjaniya kenan a yayin da ya fito ya yi ƙarin haske akan muhimmancin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da yadda ake samun wasu daga cikin Wahabiya, Salafiya, Izala, malaman su suke kushe maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca shehin malamin ya bi bayani filla-filla game da muhimmancin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.